Muna da Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, sakataren kwamitin nan mai binciken waɗannan kuɗaɗe na stamp duty, wanda kuma abun ya jawo muhawara ainihin. Honorable Gudaji Kazaure, faɗa mana wani hali ake ciki ne, don ina da labarin kamar har an kawo ma wata takarda da ake buƙatar ka janye bayanan da ka yi.
Eh to, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa. Wannan gaskiya ne, bincike ana nan ana kansa har yanzu, domin mai girma shugaban ƙasa ya ce a ci gaba da bincike, duk wanda aka samu da almundahana a dukiyar al'umma a kama shi, a tsare shi, a tsare shi, kada a bari. So na ga wani lauya ya aiko min da takarda cewar in je gidan rediyo da kafar talabijin da Brekete Family da na yi program da jaridu biyar manya na ƙasa, in je in janye maganganun da na yi, in ce ƙarya nake yi wa babban banki da bankin, kuma in biya miliyan 500 a dameji. Ya turo min da account number su, sannan in ba haka ba za su kai ni kotu cikin kwanaki 3 na aiki. Ni kuma duk abin da na faɗa ina da takarda, ba ƙirƙirowa ne ba. Duk abin da na faɗa akwai takardar da zan iya badawa da umarnin da shugaban ƙasa ya bayar da kuma inda babban bankin ya saba. Duk laifukan da ya yi, ba da ka muke yin wannan abun ba, muna da takardu a ɓoye, kuma akwai waɗanda ba mu fito da su ba ma har yanzu, ba mu fito da su ba, har akwai takardun da ba mu fito da su ba a yanzu maganar da nake da kai Alai Nasir. Kuma duk wannan tsorata mu da ake ta ƙoƙarin yi, ba za mu tsorata ba, domin ita gaskiya guda ɗaya ce. Yanzu ga gaskiya ai tana fitowa, ko kana kallo bandar abin da ya faru a Senate.
Eh, me faru?
An ce akwai an kashe 27 trillion. Sun tambaya a ina aka same ta, aka ce babban banki ne ya ranta. While tun 2020 babban banki ya ce ya rantawa bankuna tiriliyan 23. To yanzu ka ɗauki tiriliyan 23 da babban banki ya rantawa bankuna da tiriliyan 27 da aka ce ya rantawa ƙasa, ba tiriliyan 50 kenan ba? To tiriliyan 50, waɗanda suke ce mun ban san abin da nake ba ko na faɗi kuɗin da babu su a Najeriya, ina aka samu tiriliyan 50 ɗin da gwamnan da Central Bank ta ranta? Kuma in har Central Bank, al'ummar Najeriya su sani, in har ba wai da ƙwaƙwalwa ake magana, in har ɗan Najeriya zai auna sosai ya duba, wanda zai ranta tiriliyan 50 50, to shi tiriliyan nawa gare shi, kuma nawa ya ɓoye, kuma nawa ya ajiye? Sannan na ce kuɗin gwamnati ake rantawa gwamnati, kuma ko ba daɗe ko ba jima ɗan Najeriya zai ga abin da na faɗa ɗin nan, zai ya gan shi a zahiri. Ba na ƙage, ba zan yi ƙarya ba. Duk abin da ka ji muna faɗa ɗin nan, muna da masana da suka yi ƙididdiga tun shekara ta 2003 zuwa da huɗu, suke ƙididdiga bin waɗannan charges da ake yi da kuɗaɗen nan da bankuna suke karɓa, da inda suke, da adadin da suke tafiya Central Bank, kuɗaɗen da suke zuwa. Tunda ko kai ka gani, point blank sun saki account 29 wanda an zuba kuɗi ba a san masu su ba, an sa musu sunan bogi, wanda suka ce tiriliyan 70 na ciki. So wannan abu ɗaya ne kawai yanzu ni nake jira, ina ta jira mai girma shugaban ƙasa ya kira ni, domin na tabbata watakila an je an faɗa mai abubuwa wanda ba haka suke ba. Ina so in ga shugaban ƙasa kamar yadda ya bani aikin nan baki da baki, tsakanina da shi, daga ni sai shi sai Allah ya bani wannan amana ta wannan aikin. Daga ni Sai Allah, sai mai girma shugaban ƙasa ya bani wannan aikin. Kuma tun da ya bani wannan aikin na mai alkawari zan yi. To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa da masoyansa da zuri'arsa wanda suke so ya gama da duniya lafiya, wanda suke so idan ya gama shugabancin ƙasa ya je ya zauna ya ta ibada, ya ta istighfarinsa, ya ta addu'o'insa har kafin lokacin sa yayi, wanda suke so ya yi wannan cikin nutsuwa, to ina kira a gare su su faɗa wa shugaban ƙasa ya kira ni. Wannan abin da muka ɗauko shine abin da zai fito da darajarsa, shine abin da zai fito da martabarsa, shine abin da zai yi. Kuma wani abu da nake so ma da su ka sanar da al'ummar Najeriya da wasu wanda suke cikin wannan gwamnatin da wanda a Emefiele ya ba kuɗi, su sani wallahi duk wanda Emefiele ya taimakawa a ko ina yake bai fi 10% ba abin da ya ba da. Su sani duk taimakon da yawa kowa Bai fi kashi 10 cikin 100 ya ba mutane ba.
Kashi 10 cikin 100? To ina sauran kashi 90?
Kashi 90 shi ya san inda ya da su. Saboda haka kada mutum ya ji tausayinsa wai ya ce ai ya taimake ni, ai mutumin nan kaza ne. Tsakura maka yayi, tsakura ce, tsakurawa yayi, tsakura muku yayi, ku sani tsakura muku yayi. Amma duk mutumin da yake son martabar shugaban kasa, wallahi tallahi billahi, shi yasa nake girmama shugaban hukumar farin kaya Yusuf Magaji Bichi. Shugaban kasa ya ce mun shi kaɗai ne yadda da shi mai gaskiya, ya kuma tabbatar muni shi mai gaskiya ne. Domin me na ce maka haka? Ka duba ka ga kwanan nan aka yi wahalar mai, ana so a wulaƙanta shugaban kasa, ana ta ɓoye mai, kowa ya yi shiru a ƙasar nan. Amma shi jami'in shi Bichi ya ba da umarni duka inda jami'an farin kaya suke, DSS, su binciki duk inda aka ɓoye mai a fito da shi a saida mutane. Kuma ya kirawo 'yan mai aka zauna. Cikin kwanaki kaɗan yanzu zaka shiga gidan mai ka sha mai. Saboda haka masoyin shugaban ƙasa ne, baya buƙatar shugaban ƙasa ya samu matsala. Sannan wannan aikin ya ba mu tsaro, ya ba mu kayan aiki da kuɗi yake badawa ake running ɗin wannan kwamitin. Har yau minista, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce in samu minista ta ba da kuɗin da za mu gudanar da al'amuran kwamitin nan, allowance ɗin 'yan kwamiti, ɗan motocin hawa da za mu hau, har yau minista bata ba mu ba. Ni kuma shugaban ƙasa da na bayan mun rabu da shi, caya in same ta tunda ya ba da ya sa hannu a nemi duk abin da za a tallafa mana na wannan kwamiti a yi. To amma ta ce sai an nemi approval, ban sani ba dai ko tana jin tsoro, saboda ita ma na fuskanci a waɗanda take jin tsoro a cikin gwamnatin, kuma sharrin su take tsoro, na tabbata.
To kai Honorable Gudaji Kazaure, mai yasa ba ka jin tsoron sharrin nasu in dai suna da sharrin?
To ai duk wani sharri bayan alkhairi yake. Ni alkhairi ne a zuciyata, ba faɗa nake da kowa ba, ba haushin kowa nake ji ba, ba ƙyashi nake wani ya samu arziki ba, ba baƙin ciki nake da su ba. A'a, martabar shugaban ƙasa nake so a fito da ita don mai gaskiya ne. Ana ta zaginsa, ana ta zaginsa ba da yawunsa ba. Ya ba da haƙƙi a kowane mataki, amma ana zaginsa. Wannan abin ke damuna, domin shi a zuciyarsa mai gaskiya ne. Ba mu taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya mai gaskiyarsa ba, wanda har yanzu bai taɓa kuɗin gwamnati kwabo ba, yana shugaban ƙasa shekara kusan 8. Saboda haka duk wannan abubuwan da kake kallo, ina duba kuma martabar talakawa da suke shan wahala. Yau fa buhun shinkafa 40,000 da wani abu, ba a ƙara albashi ba. Mutumin da yake sayan buhun shinkafa 8,000 da albashinsa, yau shine da albashinsa yake sayan shinkafa 40,000. So ina duba yadda ake shan wahala da laifuffuka da matasa suke shiga. Sannan tsoro, dama ni ba ni da wani tsoro, kuma sharrinsu na san Allah zai kare ni daga sharrinsu, domin alheri ne a zuciyata.
Wa Honorable Gudaji Kazaure, ka yi ƙoƙarin ma kawo wannan abun gaban majalisa ai, amma ina jin kamar baka samu damar yin magana ba.
Na kawo shi majalisa domin majalisa ta sa shiga a ciki, a haɗu a tallafa. Majalisa ita ma ta shigo, mu haɗu da kwamitin da majalisa a aikin. Shugabannin majalisa suka hana ni in yi magana, suka hana nan gabatar da wannan ƙuduri. Kuma kana kallo ko wannan satin da ya wuce, mataimakiyar gwamnan babban banki ta zo ana mata tambayoyi, na shiga.
Mataimakin kakakin majalisa Wase ya hana ni in yi, sifika ya yi ne ya banni, ya nemi shawararsa, shi kuma yake kada ya banni, a sallame ta ta tafi. Aka sallame ta, aka hana ni in yi magana. So abin da ya faru kenan.
Wataƙila ko ba son tashin hankali ne ai.
Abin da na fuskanta dai, suna da ƙwaƙƙwaran mu'amala ne da shi da gwamnan babban banki, domin ya taɓa kira na ya sasanta mu sanda ana muna faɗa na farko, lokacin da nake na kai wa shugaban ƙasa wasu takardu, nake cewa kada a dawo da wannan mutumin a karo na biyu, zai karya ƙasa, zai cuci mutane. Ka je ka duba a YouTube, shekara 3 da ta wuce na faɗi cewar in aka ba mutumin nan zai karya ƙasa, za a faɗa cikin talauci, za a yi kaza. To wannan lokacin ya kira ni ya sasanta mu, darajar sa ma ta sa na yi shiru, amma daga ƙarshe sai na zo na fahimci kyakkyawan mu'amala gare su saboda suna morarsa.
Yawwa, to a kusa da ƙarshe, Honorable Gudaji Kazaure, faɗa mana menene akwai abin da aka faɗa cewa watakila an nemi ma kai ma a sa ka yi shiru ta ɓangaren watakila toshiyar baki da ake son a baka kai ma ka bar maganan nan.
To wannan kuma ka san halin Najeriya ai. An ɗauko, akwai wasu mutane da suka biyo wasu hanyoyi, duk da ba magana ake yi ta waya yadda za a yi rikodin ko wani abu ba, ana yi ta WhatsApp, wani lokacin kuma ta baki da baki za a faɗa maka. An fara tun daga biliyan 5 har biliyan 30 an ce za a bani in kada in fitar da wannan abu, in yi shiru in manta da shi. Wannan Adekoya mai School of Banking Honors, shi forensic auditor, in manta da shi, ƙarya yake yi, in zo a yi magana a daidaita da sauransu. An nemi a bani kuɗi, but ni abin da ya dame ni makoman Najeriya da 'ya'yanmu da jikokinmu da tsofaffi da ba su da 'ya'ya da tsofaffi da ba su da galihu.
Honorable Gudaji Kazaure, maimakon ka karɓi waɗannan maƙudan kuɗin, kai yanzu kana mafarkin Najeriya za ta gyaru ne?
Wallahi tallahi billahi, in ka tafi ka duba akawun ɗina a yau, ina tabbatar ma da ɗan tanadin da na yi da duk abin da ke ciki, idan ina da naira miliyan 10 a cikin banki, kowane banki a Najeriya, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Miliyan 10 a akawun ɗina akwai ta, kada Allah ya bani abin da nake nema, wadda ga ta na ajiye ta tun da aka zaɓe ni yau shekara 8 a majalisa. Na ajiye naira 1 don gobe, wallahi ban taɓa yi ba. Kuma wannan kuɗin da aka neme ni da su, ina da buƙatar in taimaki al'umma, ina da buƙatar in taimaki iyalina da ƴan uwana da duk wanda suke tare da ni da na kusa da ni da bayan Allah. Amma haramun ne. Allah zai tambaye ni ya na samu. An bani cin hanci lokacin da muke ƙoƙarin gwagwarmaya mu tona asirin an ci amanar ƙasa, an bar mutane a tagayyare cikin matsala, yunwa, fatara, rashin tsaro, kuma a bani kuɗi in yi shiru. To wannan ne ni ba zan goyi bayan wannan ba, Alai Nasiru.
Yawwa, to ai a ƙarshe kenan. An je kotu, ita hukumar, duk da dama ka ce shi gwamnan babban banki yana beli ne, ita hukumar da ya ta je kotu ta nemi a bata dama ta cafke shi. Kotu bata bada wannan damar ba. Wata ƙungiya kuma ta shigar da ƙara cewa kada a kama shi. Babbar kotun Abuja ta ce nan ma a'a, sai dai kotun ɗaukaka ƙara. Kazalika sai aka samu wasu ƙungiyoyi ma suna ta sun yi ko zanga-zanga ne da abubuwa, suna nuna ya kamata a ɗau mataki a kanka. Me za ka ce kan waɗannan abu?
To in ka duba za ka gani waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya da suka zo suna magana a ɗau mataki a kaina, biyan su aka yi. Ni ma yau in na ga dama sai in ba da kuɗi in tara ƙungiyoyin nan, kowa ya yanka kwali da takardu, a je bakin National Assembly a kira 'yan jarida a ba su kuɗi su taho su ɗauka a yaɗa a ce ai ƙungiya. A ofis ɗina, National President na Youth Indibo Ohanaeze, National President on Youth, Arewa Youth, da wakilcin Oduduwa da Niger Delta Youth sun zo ofis ina mun yi mitin. Sun nesanta kansu daga wayancan mutanen. Sun ce akwai wani smart shine aka sa yake hahaɗa waɗannan mutane, ake zuwa ana cewa su je su ce a kori shugaban jami'an tsaro na farin kaya, ni kuma a kama ni, a kama ni akan me? Akan na faɗi gaskiya. So Duk wannan da ka gani suna yawo ba 'yan kishin ƙasa ba ne. Wasu mutane ne tsiraru da aka kirawo aka ba 'yan kuɗi suka je bakin National Assembly suka nunnunawa, ake nuna cewa suna zanga-zanga. Sannan kai wata magana, ina kira da alƙalan Najeriya, dan Allah a sanar da alƙalan Najeriya su taimaki ƙasar nan. Su ne last hope na ƙasar nan. Bai kamata alƙali yana zaune ya dinga amfani da wasu dokoki baya auna gaskiya in ta taho ba. Ba yadda za a yi mai azalimi ko macuci ya zo wurinka, kai da kai alkawari za ka yi adalci, ana ƙoƙarin kawo shi gaban ka, kuma kana hanawa. So ina kira da alƙalai da su bari su ba da goyon baya a binciki wannan badakala a taimaki Najeriya. Har yanzu alƙalin da ke Federal Higher Court albashinsa bai fi 600,000 ba. Ana ba alƙali albashi miliyan 5 a Ingila, a ƙasashen waje kwatakwarorinsu. So alƙalai ya kamata su sani cewar wannan gwagwarmayar da nake yi ta shafi rayuwarsu da ta 'ya'yansu, domin za a samu kuɗin da za a inganta rayuwarsu da allowances ɗinsu da gidajensu da komai nasu, ƙasa ta gyaru, a samu tsaro. So ina kira da alƙalai da Allah su daina yin wannan. An nemi dama su bada, ba ƙarya ake yi ba wallahi. Wannan kuɗi akwai su, ana binciken su, kuma za su fito da izinin Ubangiji. Don haka wanda ta zanga-zanga ba ta dame ni ba, na san biyan su aka yi. Wasu tsiraru ne wanda ba 'yan kishin ƙasa ba suka zo, an ba su kuɗi su zo su ɗan cinye na rana ɗaya, 5,000 5,000, 10,000 10,000. Manyan da suka kawo su ma sun cuce su, dan na ji an ce akwai wanda aka ba miliyan 150 ya zo yana ba su 5,000 5,000. So ya kamata a gane. Amma dai babban magana shine ina kira da kotu da su sani, dan Allah dan Annabi, su bar wannan aikin a yi shi, su bari a tafiyar da al'amuran nan cikin adalci, a binciki kuɗin nan, a fito da su, a dawo da gwamnati su, a biya bashin da ake bin Najeriya. Mu biya Najeriya ba abin ta bashi, mu zo mu implementing gwamnati, a tafiyar da gwamnati babu bashi, jihohi su samu kuɗi su ma su biya basu suka, Najeriya ta zama babu bashi, ya zamanto ɗan Najeriya dukiyarsa ta inganta. Mun ƙara foreign reserve ɗinmu, komai ya karye, mun kawo dala mun sa subsidy a kanta, mun karya ta. Haka nake so a sai da dala naira 150 50, a ba 'yan kasuwa su kawo kaya, ƙasa ta yi sauƙi kafin shugaban ƙasa ya sauka, abubuwa su canja, ya sauka cikin daraja. Burinmu kenan.
Abun farin ciki, Honorable Gudaji Kazaure, duk da kawai suna zanga-zanga, na ga malamai da 'yan Najeriya da dama suna ta yi ma addu'a cewa Allah ya kare ka. Shin kana ganin wannan abubuwan da suke kuwa?
Wallahi ina gani a masallatai, a makarantu da a kafofin social, ana taimun addu'a, kuma ina jin daɗi. Kuma wannan addu'a ita ce Allah yake karɓa, domin addu'a wanda aka zalunta Allah yana gaggawa karɓarta. An zalunci al'umma, kuma addu'ar da suke shi sa Allah ya karɓa, na zama Allah yana kare ni. Kuma wannan ina jin daɗi, ina kuma godiya ga 'yan Najeriya, ina godiya ga malamai. Ku ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda duk tsanani yana tare da sauƙi. Allah zai kawo mana yanayin da ƙasarmu za ta dawo daidai, ko da ranmu ko ba ranmu za a tuna da wannan abubuwa da muke yi, kuma za a yi mana addu'a insha Allah. Na gode, na gode.
Honorable Muhammad Gudaji Kazaure, mu ma mun gode, sai mun samu wata dama ma yi wata zantawa.
Allah ya saka da alheri ma Nasir, na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.